Shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin.
From Wonderful Movietone.
Ashe maganar gatano.
Na miƙa maka soyayya ta hannu biyu saboda na san kai ɗin rabona ne.
Ina jin an halicce ni domin ke in kasance tare da ke har ƙarshen rayuwata.
Ba ai namiji dama ba abin yadda ba, musamman ma kai da idan kan nan kake zuwa kake gane gane.
Hajiya, ni da nake da ke, wace ɗaya mace kuma zan gani a waje?
Ni kuma ka gani nan shekara ta 75.
70 da a to Hajiya, ai wallahi kan yarinya nake miki Hajiya. Hajiya, kwantar da hankali. Insha Allah baby ya kusa fitowa.
Ni fa kana ji, ban fa takura maka ba. Ni kawai damuwa na da kai shine ba na so ne ka je ka ci amana ta.
Cin amana kuma? Me kafin wannan magana Hajiya? Cin amana fa? Ni babu zargi tsakanin na da ke.
Duk abin da kake so ka faɗa ka faɗa. Na tafi yawon dandi. Yanzu na dawo gida. In za ka iya zama da ni da halina, mu sha zaman mu. Idan kuwa ba za ka iya ba, shafa mu.
Screenplay Shafi'u Dauda Giwa. Produced by the Kannywood Small and Mighty producer Abdulaziz Dan Small. Mijin Hajiya. A wealthy wife, a forbidden love, a secret he hides. Mijin Hajiya. Jealousy traps him. Control suffocates, but he has already gone somewhere else. Mijin Hajiya. A second wife, a maid, a deadly plan. Murder whispered in the dark. Replace her, inherit everything. No one suspects yet that she's watching. Suspicious, ready to turn table. Mijin Hajiya.
Me yake faruwa, baby? Me?
Mama.
Me?
An sha nono. Eh? Wannan Hajiya ba dan arziki ba ne.
Yanzu kai baka san ka fara girma ba ne? Kai dai ka sha Cerelac ɗin, yana ƙarewa in bai ishe ka ba akwai madara, sai in je ƙara haɗa maka.
Mijin Hajiya.
Mama, duka na yi fa a ciki.
Duka? Me ya maka kada kishi?
Kin ga Hajiya, ki fa daina kama zancen wannan yaron. Wannan mutumin makarci ƙarya fa yake Hajiya.
Yanzu wannan mutum ne ba yaro ba? Shekarun shi ko watannin shi nawa ne kwata-kwata kake mishi irin wannan haka? Sai ka ce ba mahaifinsa ba?
Kaga tun farko ka je ka nemi babanka. Saboda asibiti aka canjo mun kai, ban yarda da kai ba wallahi. Ina ji da gaba. Kai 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 kaga ya kun sauka sauka sauka. Me kake so ai ma nake? Ya ji zan sha nono.
Billahi lazim na kima maka wannan rodin sai an ɗauka da tan tebur kuka haɗu kuka yi hatsari.
Za ka sha nono? Ai na ma gano kai ba yaro ba ne, babban ƙarami ne, da yau ka daina shan nono.
Mijin Hajiya.
Sannan zuwa. Subhanallah, subhanallah. Wayyo Allah masoyi. I love you. Wujiga wujiga.
Mijin Hajiya. Ana wata ga wata. And directed by Babunan One Boy. Only on our YouTube channel, Wonderful
Entertainment a duk ranar Litinin ƙarfe 8 na dare da kuma Algaita TV.
Ni ai ban ga alert ba.
A to ni ina cire kuɗi ne ba gashi ba.
Malam, kabina a hankali ka ruɗa ni. Hidima kuɗi ba a yin ta da wasa.
First and best.
First and best.
Hello. Ah. Ranki daɗe.
First and best kenan.
First and best.
First and best.
First and best.
Again, trying to get round the back of Arneson. He's in.
First and best kenan.
First and best.
Ka buɗe wayarka idan Android ce, hanzarta ka shiga Play Store, idan kuma Apple ne, ka shiga Apple Store. Rubuta Bilal Sada Soft, sauke manhajar, ka yi rijista kyauta. Ka sai data ko kuma katin kira, za ka iya biyan kuɗin wuta a cikin manhajar mu.
Ta Bilal Sada Soft. Hakanan kuma za ka iya biyan kuɗin subscription na DSTV, GoTV da kuma StarTimes.
Biya kuɗin JAMB ɗinka ko kuma ka duba sakamakon jarabawa ka ta WAEC ko NECO. Za kuma ka iya biyan kuɗin makarantar 'ya'yanka duk a cikin manhajar mu ta Bilal Sada Soft. Wani abun burgewa shine za ka iya mayar da katin kiranka zuwa tsabar kuɗi idan kana buƙatar hakan. Kana kuma iya samun API services. Idan kuma datar ta ƙare, za ka iya siyan katin waya ko kuma data ta danna lambar USSD code ɗinmu. Danna *347*15# domin saya nan take.
Bilal Sada Soft, wannan ai kamfanin sayan data ne mai daɗin sha'ani. Ku ce first and best, haba sunan Bilal Sada Soft inkiya.
Mijin yayata, yayata, mijin yayata, yayata. Ko me zami mu dinga yi don Allah, daga nan komai zai daidai ba illa. Mijin yayata, yayata, mijin yayata, yayata, mijin yayata, yayata. Ko me zami mu dinga yi don Allah, daga nan komai zai daidai ba illa. Iya da kin kai waɗiyar wata za a wata ki.
Ashe ke ce kin zo a daidai, na kammala aiki. Ga aikin nan.
A aboka, dama na zo na faɗa maka wannan aikin ne, na ji tsoro na fasa.
Ƙarya kike! Ba a yi mana ƙaramin magana a nan gun. Imani ba ma yadda ya zo mutum a cikin zuciyarsa a lokacin da yake fada mu. Ƙarya kike yi, sai kin karɓa aikin nan. Karɓi!
Na shiga uku, wallahi ba zan karɓa ba. Ƙawata ma da ta karɓa tana nan ta haukace, tana ta yawo akan titi.
To mutuwa zaki ke. A nan ɗakin zaki mutu. Ye!
A'a, ba na so.
Ke ba kike ba? Karɓi buga.
Ni wallahi ba na so. Ni wallahi ba na so, na hakura.
Dole sai kin ba mu kuɗi ko kadara. Ba a karya mana alƙawari. Yaya maganar kuɗi?
Ni ban zo da komai ba sai waya.
To ba mu kadara. Kuɗi ko kadara, kuɗi ko kadara. Ko za ta kai ƙimar kuɗin mu? Wannan 16 ce ko 17 ce?
14 ce Pro Max.
Ashe ƙaramar yarinya ce ke. Ta yi kaɗan a cikin kuɗin aikin da za mu karɓa a hannunki. Ba mu sarƙa ko ɗan kunne.
Sai ɗan kunnen gwal ɗina.
Ba mu ɗan kunnen gwal ɗin. Ka shi mu gani, ka mu gani. Wannan riga kamar ta nawa ce, ta 160 ɗin nan ce ko? Ita ce, ita ce. Zan cire ta ita ma. Wallahi, bana bana, yawa, bana bana, yawa. Ba mu wannan abin hannun naki. Wannan duk yayi kaɗan a madadin kuɗin mu. Sannan wannan rigar da take jikinki, yar 160 ɗin ce? Kuma ki ce mana baki da kuɗi. Babu abin hannun mu, tashi kuma ki tafi ɗakin magani ki je ki tuɓa rigar nan a gabana. Wannan rigar 160 ɗin nan ce? Tambayar ki nake, ki ba da amsa. Wannan rigar da take jikinki yar 160 ɗin nan ce? Mu ya ki ɗakin na muke wankan magani. Mu ya ki shiga, mu shiga.
Me yake damun ki ne? Me ya faru?
Haidar, ina cikin masifa.
Masifa wace iri? Ke da kika ce a rako ki gidan ƙawarki. Ke da kika ce kin zo wajen ƙawarki.
Haidar, boka ya sa ni a cikin masifa.
Boka? Kina nufin wajen boka kika kawo ni?
Haidar, idan na faɗa maka ba za ka kawo ni ba, shi yasa na ɓoye maka.
Ah, to ni akan me zan rako ki wajen boka? Ni mushriki ne aka gaya miki?
Wannan kwalbar ita ce ta sanadin haukacewar Biba. Ni ma gashi tana sanadiyar haukacewar rayuwata.
What? Kina nufin ke da Biba bokaye kuke bi kenan?
Wallahi ba halina bane. Biba ce ta kawo ni gurinsa saboda ina da wata buƙata na zo gurinsa, shine na yadda da bukatun shi, kuma gashi ya sa ni a cikin masifa, ya ce in ban karɓi wannan kwalbar ba zan haukace.
Ok, shi isa kika ɗauko ni kika kawo ni kamar wani nisa ki ne? Fitan mun daga mota.
Dan Allah Haidar, karka mun.
Ki fitan mun daga mota.
Dan Allah Haidar.
Ki fitan mun daga mota na ce. Very stupid.
Dan Allah Haidar, ka tsaya kai.
Wallahi zan miki rashin mutunci in baki fitan mun daga mota ba. Talla rufe mun ƙofa. Gaya miki ni dan iska ne zaki kawo ni wajen boka? Banzaye mushrikai, ai ga ƙarshen rayuwar ku. Kaɗan ma kuka gani yan iska.
Kai wadiyar wata za a wata ki. Tsangwama da kyara na ce ba daidai ba.
Ke, da Allah, tsaya! Kina guduwa zan yanke miki kafa. Ba mu haƙinki.
Ni babu komai a gurina.
Ke, ni ba constable ba ne, bari in fito miki a mutum. Kwantar da hankalinki, relax, relax. Me wannan ke ɓoyewa?
Babu komai, babu komai.
Ke ni za ki rena wa na dako? Na manna miki kaddara, kina taku biyu yanzu nan za a ɗora ki a makara a yi tallan ki. Kin ga haka da nai? Kin ga haka? Alama in cuce ki ne fa. Na daki wajen hannun, kawo ta.
Wallahi babu waya a gurina.
Lu'u-lu'u ne ko gwal da ke ɓoyewa a kwalba? Bari ki ga ido na ki gani. Kawo. Ba ki kawo ba? Alhamdulillah, wannan ina ji ruwan haɗa kuɗi ne irin zeban nan ma.
Dan Allah kakka buɗe, dan Allah kakka buɗe.
Eh, Allah naki ne ke kaɗai. Ni ma haƙi na na zo karɓa. Ke yarinya, kuna ta cin kwai da biredi. Me wannan a kwalban nan?
Dan Allah kakka buɗe, dan Allah.
Zan buɗe, ina gani a TikTok malaman TikTok suna zeban haɗa kuɗi ita.
Dan Allah kakka buɗe, rayuwa ta ce a ciki, dan Allah kakka buɗe.
Ke ba rayuwa ba, in ne a ciki wallahi sai na buɗe. Minti 10 na kai ki lahira, ni da ke gani Azra'ili zan nuna miki wallahi.
Ko me zami mu dinga yi don Allah.
My love, shi kenan. Faɗa min me yake son tawo ki da shi.
Ni kuma menene ka zo min da shi ina so.
A'a, na baki zaɓi, ki zaɓa duk abin da yake so.
Ai yanzu ni ce na baka zaɓi ko?
Ko ma menene? Amma abin da kika fi so a ranki ko? Kwantar da hankali ki, sai na dawo.
Bye bye.
Bye.
Yayata, yayata,
My love? Na yan na ƙara so ina ƙofar gida. To sai kin fito.
Mijin yayata, yayata, mijin yayata.
Me zami mu dinga yi don Allah, daga nan komai zai daidai ba illa. Yadda kin kai waɗiyar wata za a wata ki. Tsangwama da kyara na ce ba daidai ba. Yayata, mijin yayata, yayata, mijin yayata.
Barkanka da zuwa.
Ah, barka da fitowa.
An zo lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ya hanya?
Allah ya lafiya lau.
Ya na ganka kuma kai kaɗai?
Ah, to da ni da kike zanta zan zo.
Amma sai na ji kamar ka ce idan zaka zo, zaka zo min da wani, ko dai kunne na ne?
A'a, to wataƙila mantuwa dai. Amma abin da za bari in zan dawo sai na zo da shi.
A'a, gaskiya sai dai ka koma ku taho tare.
A'a, a yi min afuwa, sai na sake dawowa.
Au, dama zaka sake dawowa bayan yau ne?
To kin gaji da ganina ne?
A'a, ni ban ce na gaji da ganin ka ba.
Mijin yayata.
Ina isa in ce na gaji da ganin ka?
Eh, kin isa mana.
A matsayina nawa?
A matsayin ki na sarauniya.
Mijin yayata.
Kai kuma sarki ba?
Yayata, mijin yayata, yayata.
Awa mai gida. Ni fa gaba ɗaya abin na biya ɗaure mun kai. Maimunan nan kayan ka ce, taka ce, amma wani ɗan wahala yana nema ya riƙa nema ya taka mana burki a sabgan nan. Haba.
Audu, kana ji na?
Haba.
Bari ka ji na gaya maka. Ja da baya ba tsoro ba ne, shirin yaƙi ne. Kuma shi wannan gayan da kake ganinsa, yayan yarinyar nan ne fa. Yanzu misali in muka kaurare shi, ka san fa yanzu tsanata za ta yi.
A to mai gida, tsana ta nawa? Tsana ta nawa? Ba yacce ban ba, kai kake dakatar da ni, ka bari in bi dare in ragargaje shi, ba abin da ya shafi idan ba sai na zare mai makogwaro ba ka ce ba ni wani. Minti nawa ne? Wa ya san nayi?
Wai kamar ya tsana ta nawa?
Ha, to gashi na yarin yadda akan layi take ma irin wannan abubuwa, wallahi ban idan ba yau da kaɗan nan kwaɗa mata ba.
Kai, ba Audu, ka saurara, ba ka gani yadda Indiya suke yi?
Ha, ba wani Indiya.
Indiya mana, ba ka shiga sinima kana kallon fina-finai na jaruman Indiya, yadda za ga yarinya tana wulaƙanta jarumi, amma kuma duk a cikin soyayya ne.
Ha, to a cikin soyayya ita irin soyayya take ma.
Ni kana ji ko Audu, kawai saurara, saboda wannan al'amarin da kake faɗe lalata mun soyayya ta zaka. Muddin ta ga hakan, wallahi ka lalata soyayya ta. Ka gane, ni dai abin da nake so da kai kawai ka yi shiru kawai, ni zan san yadda zan yi in gyara soyayya ta. Ka gane?
Shike.
Ni yanzu abin da zan yi kawai, ka je ka siyo mana kaya.
To da me zan siyo? Ka san fa sai ka ba ni nake cafkewa, ban ta ko kwandala.
Lamba Ofe ɗinka.
Eh, daga 70 ta fara, ƙarshe ta sau.
To ka je kawai, zan turo ma, billahi lazi kayan da za mu ɗauka ko. Duk wanda ya ce zai gifto ta wannan layin, Allah sai dai wani ba shi ba.
To yanzu na ji magana, ni ba na so ka riƙe cewa mu sassauta fa. In muka danno kawai mu danna.
Me wancan?
A'a ba, tushiya ce.
Wallahi sai na ga uwa mace.
Ya, a bayi kana gurin zai zo.
Tushiya, amma na ga ta yi haka.
Ha ba, idan ka ne aka abu ke kake kawai, amma tushiya ce ba wani bishi. Ba kake tsoron sani.
Ha ba. Ai ka san mata mugun tsoronsa suke ji.
Mata, a to kai mace ne?
Kai Audu, kakka sake ce mun mace, Allah wallahi.
Ya ana magana.
To ai su shige zanin su yake yi.
A to in ya shiga zanin zai fici.
Ja nake ka zaka ce zai shiga wando na ne, in ce billahi lazi ba kai wasa ba, Allah ko.
Shiga wandon ka shi din banza, yan take mai kai ya mutu wallahi.
Ni ma taune maka kai zan kai, sauri ka je dan Allah Audu ka.
Ba matsala.
Maimuna, ba na so duk abubuwan da suka faru a baya mu dinga kallon su, domin ba abubuwa ne masu daɗi ba. Ya kamata kawai yanzu a ce mun tankari gaba.
Haka ne.
Da lokacin da na ce miki zan zo da wani, ke ma kin san cewa ba da wani zan zo ba. Ni ne da kaina zan kawo kaina.
Mijin yayata.
Ina so mu ƙara ba wa junanmu dama a wannan lokacin.
Dukkanin irin kurakuran da muka yi a baya ya zama sun wuce, yanzu mu fuskanci gaba.
Kuma kana ganin za mu iya rayuwa a matsayinmu na mata da miji?
Muna matuƙar son juna da ni da ke. Sai dai kawai na san cewa zaman bai yi wa kowa daɗi ba.
Muna matuƙar son juna ko kuwa ina matuƙar son ka?
A'a Maimuna, ni ma fa ina son ki.
Ni kuma har yanzu gani nake da a ce kana so na ba za ka rabu da ni ba.
Kar ki ce haka. Ita fa rabuwa aure kaddara ce. Mutum ba ya wuce kaddararsa, kuma ba mu ne ma'auratan da muka taɓa yin aure muka rabu kuma za mu koma tare ba.
A gaskiya ka zo min da babban maganar da dole sai na yi nazari a kai.
Wannan ba wata babban magana ba ce ba wadda zaki ce sai kin je kin yi nazari. Wannan abu ne wanda ya shafe mu ni da ke. Ke kaɗai zaki iya yanke hukunci a kai.
Ba ni kaɗai ya shafa ba. Ya shafi hatta mutanen da suke tare da mu.
Kamar wa da wa kenan?
Kamar iyayenmu mana.
Iyayenmu ba za su taɓa ja da wannan ƙudurin namu ba, domin sun fi kowa son su gan mu a tare da juna.
Duk da haka dai, ya kamata mu girmama su, mu sanar da su kafin mu yanke shawara.
Ta yanzu wani time kike so na baki?
Ka dawo kamar nan da wata ɗaya haka.
What? Wata ɗaya? Haba. Ko dai so kike kawai ki kore ni ne in tafi kan na ƙara dawowa?
A to, ka sani ko mutanen da zan yi shawara da su wasu a nesa suke, dole sai na je na sanar da su.
Kin ga, ni fa iya sani na dukkanin mutanen da kike so ki yi shawara da su kina tare da su.
Ni dai ka dai bani lokaci.
Shikenan, ba damuwa. Na baki lokaci.
Mijin yayata.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Yarwa Data Soft, data daidai da zamani. Daga bayyanar Yarwa Data Soft, matsalar data ta kau.
Yarwa Data Soft. Da mun zo, zance ya ƙare.
Amfani da manhajar Yarwa Data Soft yana cika muradin mabukaci.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa, bills kowane iri, API documentation, nan muka fi kwarewa.
Yarwa Data Soft. Canja kati ko kuɗi zuwa asusun banki. Yi mu'amala da Yarwa Data Soft domin kawo sauƙi cikin fasahar zamani.
Yarwa Data Soft, data daidai da zamani.
Yarwa Data Soft, data daidai da zamani.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Mun karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Ku sai Dahir Kori.
Don mutanen Kaduna tamu.
Ku sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Ku sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry farin cikin masu gida.
'Yan Kebbi ma.
Ku sai Dahir Kori.
Wato BBK Data na bani dama in tura ko in karɓa online cikin sauƙi.
Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK Data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga sauri kamar wutar lantarki.
Idan akwai abu guda ɗaya da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, bana jin akwai sama da BBK Data.
BBK Data tabbaci ne ba hasashe ba.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data a kan wayoyi.
Da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation.
BBK Data ƙarshen tabbas.
BBK Data ƙarshen tabbas.
BBK Data ƙarshen tabbas.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Yayata.
Wai ya batun wannan ƙawar taka ne? Na ji ka rabu da mun zancenta.
To, batun ƙawata, kin san ai suna da yawa, wacce daga ciki?
Wannan ƙawar taka ma wanda ka tura ni gidanka muka yi deal ɗin nan da ita.
Ah, oh, ki ce Maimuna na ki ce. Ai Maimuna, al'amarin Maimuna akwai abin tausayi.
Kana nufin har yanzu bata fidda wannan daga gidanta ba, ta koma gidan mijinta?
Ba ta fitar ba. Kin ga wannan yarinyar maiya ce. Mun buga, mun buga, mun turda, tana nan aka fata na ce. Amma za mu yi maganin ta in Allah da.
Amma gaskiya yarinyar nan ka kafa ce. A ce tana nan har yanzu ta kafe a gidanta?
No problem, kar ki damu bestie. Ke kanki akwai gudunmuwar da ki taka rawa a ɓangaren wannan abun.
Gaskiya idan gudunmawa ta kama a kira ni.
Za a kira ki.
Amma kana ganin babu wata hanya da ya kamata a bi a taimaki Maimuna?
Hanyoyi kai. Kar ki damu. Komai muna bin daki daki ne, sanda sanda, sala sala. Kin ga kwanan nan za ki ji kyakkyawan labari. Muna nan muna hiri wannan karan Zainab Qur'ani ba za ta tsallake kaidin mu ba. Kin gani nan? Ke dai ki kalla.
Amma abin da nake so da kai.
To.
Idan wata gudunmawa ta tashi ta ɓangare na, kawai ka kira ni.
Yawa, gudunmuwa ta ɓangaren ki za ta tashi kuma Allah da za a kira ki.
Shine kawai.
Yawa, amma bestie, na da yawara. Ki rage rambaɗa kwallin nan yayi ramba ɗau-ɗau. Kuma ki rage manna ya a bakin nan.
Kaga?
Ya?
Kaga? Kaga kan mu fara haka da kai.
Ya?
Yanzu za ka ɓata mana labari.
Ba wani labarin.
Yanzu za ka ɓata mana shiri kuma.
To haka ke tafiya? Haka ke tafiya? Gaba ɗaya dan na kawaici ma. Yau fa gaba ɗaya wani nukusa na je ki ba alamun humra, ba alamun turare. Baki sa ba, he tahi kike sama sama.
Za mu samu matsala yanzu nan.
Ba za mu samu ba.
To mu canza wata hira kawai in ba za ta yiwu ba.
Tahi ki je, zan neme ki.
Wai ma tukuna Maimuna, ya kuka da Ahmad ɗin?
Ayin gaya miki Umma, ya gama kewaye kewayen shi, ya fito min da abin da yake zuciyarsa.
Alhamdulillahi, ya bayyana miki cewa ya yarda za ki koma?
Eh.
To, ke kuma sai kika ce masa me?
Cewa na masa yaban nan da wata ɗaya zan yi shawara.
Shawara? Da uban wa za ki shawara? Har wata ɗaya? Wani irin shashanci ne wannan?
Umma, kawai na gaya masa haka ne fa kai ya ga kamar na damu ina son in koma gidan shi.
To sai me idan kin damu? Ba tun yanzu ba muke ta son abin nan. Muna ta zaman jira, muna ta zaman jira, kuma Allah ya sa da bakinsa ya zo ya fita maganar nan. Me ake jira, Maimuna?
To Umma, kuma kawai sai in nuna mishi na yadda zan koma gidan shi nan take?
Ke ba na son shirman banza da shashanci. Wannan ai shashancin wofi ne. Wa za ki jawo ajin? Ahmad din za ki jawo aji ko me? Ko kuma so kike yi ki zauna ana nan ana abin nan, dan dalili ya ja ya zo ya ce ya fasa?
Umma, ki kwantar da hankalinki. Ahmad fa ba zai ce ya fasa ba saboda yanzu gaba ɗaya hankalinsa ya juyo ya dawo kaina.
To na ji. Abin da nake so da ke, duk da haka din, ko da ina son naki, ki kula. Kin dai san abubuwan da muka shirya kuma kin san abin da yake gaban mu. Ta.
Na sani Umma, amma dan Allah Umma, in ya sake dawowa ya ce min zai shigo ku gaisa, kar ki nuna mishi kina zumuɗin in koma gidan shi.
To uwata, na ce to uwata, tunda ni ban iya ba, koya min yadda zan yi.
Umma, ni ba haka nake nufi ba,
Dan Allah, daga nan komai zai daidai ba.
Ah, wannan zaki ci?
Ya da kin kai Za a wata ki.
Ai ni kuma nake na siyo kankana. Allah na ta kin fasanta shi yasa ma na siyo ta, amma kin bani da ta yi sha nake.
Wannan ya fi daɗi.
Amma kuma wannan ya fi amfani.
Eh, duk dai fruit ne ai. Suna da aiki a jikin ɗan adam.
Mace ta gari.
Healthy.
Ina magana da kika yi mun akan Maimuna da ta gidan nan. To kin san ban baki amsa ba.
Eh, baka bani ba. Dama kuma ina ta jiran ka an samun tambayar tawa ba.
To albishirinki.
Goro.
Na yanke shawara zan da Maimuna cikin gidan nan. Amma fa da sharaɗi guda ɗaya.
To, menene sharaɗin?
Yawwa, sharaɗin shine za ta da gidan nan, amma fa da sharaɗin ba za ta musguna miki ba, sannan za ku zaman lafiya tare da ita.
Wannan shine shari'a.
To, amma ka gaya mata?
A'a, ban gaya mata ba, so nake sai abin ya kan kama gadan gadan na tabbatar za a yi. Sai na sanar da ita, gaya mata wannan sharaɗin akan ki.
Gaskiya wannan shawarar ta yi, amma kuma zan so a ce baka gaya mata hakan ba.
Me yasa?
Yawwa. Kaga dai ko banza dai muna da ɗan matsala da ita, balle kuma yanzu ka zo ka gaya mata cewar kar ta musguna mu. Za ta ga kamar ka fifita ni ne a kanta. Kuma dama mu mata haka muke. Lokacin da wani zai fifita wata akan mu, sai mun ji ɓacin rai.
Haka ne. An kwana ɗauki shawara ki dan da tana gaya mata, amma tun kin faɗa hakan zan san ta sigar da zan sanar da ita yadda ba ta jawo shinki ba.
Yawwa, kaga sai ka bari duk lokacin da Allah ya kawo ta cikin gidan nan, sai ka zaunar da mu, sai ka gaya mana wannan maganar a matsayin nasiha. To kaga za ta ɗauke shi normal ba da wani abu ba.
Wow, fantastic. Gaskiya Allah miki albarka. Haka kawai za a yi.
To shi kenan. Allah ne Ubangiji ya sa mu dace, kai kuma ya baka ikon haƙuri da mu.
Amin. Ya Allah ya aljanna kenan.
Abu ɗaya zan gaya maka ne. Idan mutum ya zo da wani abu zai yi, kuma abin nan shari'a ba ta hana ba, to ba daidai ne a karya masa gwiwa a hana shi yin abin ba, musamman in abu ne wanda zai haifar da wata fa'ida da ake nema. To amma abin tambaya dai a nan shine, shin ka faɗa wa matarka cewa kana so ka dawo da wannan matar?
Eh, na gaya mata Abba, don wannan ƙudurinta ne ma, zan iya cewa ita ta sa ni da yaddarta.
Ita Zainab ɗin ce ta sa ka ta ce ka dawo da Maimuna?
Eh, ita ta faɗa.
To, menene hujjarka na kai ka yadda cewa ka dawo da itan, duk da ita ta ƙudurta, bayan ka san abubuwan da suka faru a baya?
Eh Abba, duba da yanayin yadda Maimuna ta canja a wannan lokacin. Ta canja halayenta sosai, duk wanda ya kalla kuma zai ga haka.
Ya za a yi ni yanzu ka ganar da ni in gane cewa ta canza halayenta?
Abba, duba da irin yadda Maimuna ta canja halayenta, kaga tana iya zuwa gidana ko da bana nan. Ta je ta samu Zainab su zauna su tattauna a matsayinta na uwarta. Kaga ko ai an samu canji sosai.
Gaskiya ne. To ka san cewa ko da yake dai ba daɗewa kai da auren ba gaba ɗaya, amma mata suna da wani abu mai ba da mamaki. Yayin da ba aurar su kai ba, mu'amalarsu daban da lokacin da ka aure su. Yayin da kake zaune da mace ba ta da kishiya, mu'amalar da za ku yi daban ne da lokacin da ka mata kishiya. Ba ka jin zaman Maimuna a gida shine ya haifar da yadda ta zama ta yadda 'yar uwarta ce?
Haka ne Abba, a koda yaushe ai mutum yana iya canzawa. To shi yasa da na ga yanayin canjin da yanayin kuma mu'amalar da suke yi, na ga kawai na yadda na anshi ƙudurinta ita Zainab ɗin akan in dawo da ita, shi yasa na ce bari in zo in sanar da kai.
To akwai abu guda biyu. Na farko, na yadda cewa ka dawo da ita, amma da sharaɗin kada wani abu ya faru nan gaba ka dawo wajena. Domin ni dama ina jiye maka abin da zai iya faruwa ne nan gaba, tunda mata mutane ne waɗanda ba daidai suke ba galibinsu.
Haka ne, amma insha Allah ba na tunanin za a samu wata matsala in Allah da kawai dai abu abin da addu'a Abba.
To yanzu saura abu biyu. Na farko, yanzu ka je ka ce da ita Maimuna ina neman ta. Wannan kuma magana ce ni da ita. Na biyu kuma, ba a fata, amma in wani abu ya faru kakka dawo wajena, don tunaninka ne wannan, ba nawa ba ne.
Shikenan Abba, haka ne. Insha Allah ma ba wanda zai faru.
To ba matsala.
Sannan yanzu daga nan ina tafiya ma zan je gidan shi kawo, sai in sanar da ita in ce kana buƙatar ganin.
To ba matsala, Allah ya ba mu sa'a.
Amin.
Allah ya muku albarka.
Amin, amin.
Shikenan. Maimuna.
Na'am baba.
Labari ya zo wajena cewar wai kun zauna kun shirya da ke da Ahmad za ku sake mayar da aurenku. Me gaskiyar wannan labarin?
Eh, haka ne baba.
Haka ne, baba.
To yanzu da yake da ke nake magana, ke meye dalilin ki na yadda cewa za a mai da wannan auren bayan duk abubuwan da suka wuce a baya?
Baba, dama na zauna na yi tunani ne, na gane kuskure na, kuma na fahimci duk abin da ya faru a baya laifina ne.
Ƙarya kike yi, ba wani kuskuren ki da kika gani. Ni na tabbatar yanzu idan aka mai da auren, to shikenan. To yanzu in an mai da auren, kaddara an mayar din, meye matsayin Zainab a wajenki?
Baba, zan ɗauki Zainab tamkar 'yar uwata, kuma zan yi ƙoƙari in ga duk abin da ya faru a baya bai sake faruwa ba.
To da can na bayan me yasa ya faru? Baki san 'yar uwarki ba ce?
Baba, kuskure ne, kuma na gane kuskure ne.
Da ya aka wani ne ya ganar da ke ko ke ce kika gane?
A'a baba, ni ne wa kaina faɗa.
Miki duk faɗan da ne miki duk baki ji ba, sai da ke kika ga dama kika yi wa kanki faɗa ko? To gaskiyar magana dai ma Maimuna, ni yanzu ra'ayina kawai shine ki je ki nemo wani wanda zaki aura yake son ki, kike son sa, kawai ki zo ki gaya mun. Amma ba zan taɓa yadda ki koma gidan Ahmad ba saboda abin da ya wuce a baya.
From Wonderful Movietone.
Ashe maganar ga ta nuna.
Na miƙa maka soyayya ta hannu biyu saboda na san kai ɗin rabona ne.
Ina jin an halicce ni domin ke in kasance tare da ke har ƙarshen rayuwata.
Ba ai namiji dama ba abin yadda ba, musamman ma kai da idon kan nan kake zuwa kake gane gane.
Hajiya, ni da nake da ke, wace ɗaya mace kuma zan gani a waje?
Ni kuma ka gani nan shekara ta 75.
70 da a to hajiya, ai wallahi kallon yarinya nake miki hajiya. Hajiya, kun da hankali. Insha Allah baby ya kusa fitowa.
Ni fa kana ji ban fa takura maka ba. Ni kawai damuwa na da kai shine ba na so ne ka je ka ci amana ta.
Cin amana kuma? Me kafin wannan magana hajiya? Cin amana fa. Ni babu zargi tsakanin na da ke.
Duk abin da kake so ka faɗa ka faɗa. Na tafi yawon dandi. Yanzu na dawo gida. In za ka iya zama da ni da halina, mu sha zaman mu. Idan kuwa ba za ka iya ba, shafa mu.
Screenplay Shafi'u Dauda Giwa. Produced by the Kannywood Small and Mighty producer Abdulaziz Dan Small. Mijin Hajiya. A wealthy wife, a forbidden love, a secret he hides. Mijin Hajiya. Jealousy traps him. Control suffocates, but he has already gone somewhere else. Mijin Hajiya. A second wife, a maid, a deadly plan. Murder whispered in the dark. Replace her, inherit everything. No one suspects yet that she's watching. Suspicious, ready to turn table. Mijin Hajiya.
Me yake faruwa, baby? Me?
Mama.
Me?
An sha nono. Eh? Wannan hajiya ba dan arziki ba ne.
Yanzu kai baka san ka fara girma ba ne? Kai dai ka sha Cerelac yana ƙarewa, in bai ishe ka ba akwai madara, sai in je ƙara haɗa maka.
Mijin Hajiya.
Mama, duka na yi fa a ciki.
Duka? Me ya maka kada kishi?
Hajiya, ki fa daina kama zancen wannan yaron. Wannan mutumin makarici ƙarya fa yake hajiya.
Yanzu wannan mutum ne ba yaro ba? Shekarun shi ko watannin shi nawa ne kwata-kwata kake mishi irin wannan haka? Sai ka ce ba mahaifinsa ba?
Kaga tun farko ka je ka nemi babanka. Saboda asibiti aka canjo mun kai, ban yarda da kai ba wallahi. Ina ji da gaba. Kai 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 kaga ya ku sauka sauka sauka. Me kake so ai ma nake? Daɗi zan sha nono.
Billahi lazim na kima maka wannan rodin sai an ɗauka da kan tebur kuka haɗu kuka yi hatsari.
Za ka sha nono? Ai na ma gano kai ba yaro ba ne, babban ƙarami ne, da yau ka daina shan nono a gidan.
Mijin Hajiya.
Sannan zuwa. Subhanallah, subhanallah. Wayyo Allah masoyi. I love you. Wujiga wujiga.
Mijin Hajiya. Ana wata ga wata. And directed by Babunan One Boy. Only on our YouTube channel, Wonderful
Entertainment. A duk ranar Litinin ƙarfe 8 na dare da kuma Algaita TV.
Wannan Shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Kore and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ni ai ban ga alert ba.
A to ni ina cire kuɗi ne ba gashi ba.
Malam, kabina a hankali ka ruɗa ni. Hidima kuɗi ba a yin ta da wasa.
First and best.
First and best.
Hello. Ah. Ranki daɗe.
First and best kenan.
First and best.
First and best.
First and best.
Again, trying to get round the back of Arneson. He's in.
First and best kenan. First and best. Ka buɗe wayarka idan Android ce, hanzarta ka shiga Play Store, idan kuma Apple ne, ka shiga Apple Store. Rubuta Bilal Sada Soft, sauke manhajar, ka yi rijista kyauta. Ka sai data ko kuma katin kira, za ka iya biyan kuɗin wuta a cikin manhajar mu ta Bilal Sada Soft. Hakanan kuma za ka iya biyan kuɗin subscription na DSTV, GoTV da kuma StarTimes.
Biya kuɗin JAMB ɗinka ko kuma ka duba sakamakon jarabawa ka ta WAEC ko NECO, za kuma ka iya biyan kuɗin makarantar 'ya'yanka duk a cikin manhajar mu ta Bilal Sada Soft. Wani abun burgewa shine za ka iya mayar da katin kiranka zuwa tsabar kuɗi idan kana buƙatar hakan. Kana kuma iya samun API services idan kuma datar ta ƙare, za ka iya siyan katin waya ko kuma data ta danna lambar USSD code ɗinmu, danna *347*15# domin saya nan take.
Bilal Sada Soft, wannan ai kamfanin sayan data ne mai daɗin sha'ani. Ku ce first and best, haba. Sunan Bilal Sada Soft, inkiya.
Sannu.
Yaya haka? Allah so. Yaya haka? Yaya za ku ɗauke shi ci za ku kai shi waje?
Gara mu fita da shi waje. Ciwon nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Yaushe mutum yana fama da irin ciwon da bai kamata a kai shi asibiti ba, ci za ku kai shi ƙasar waje? Malam Abdulrazak wata baiwa ce da Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala yau kowane irin bawa ita. Inda ya zo ya ɗaga hannu ya yi addu'a, kai ba ma sai ya zo ba. Namban waya kawai idan ka bayar ya magana da kai, duk irin ciwon da yake damun ka, Allah Ubangiji zai baka lafiya. Malam, bismillah. Bari ku gani.
Sunansa? Sunan shi Alhaji Suleiman.
Alhaji Gwanabe. Wannan zafin ciwo ne, malam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Wonderful.
Baba? Baba? Sannu baba.
Alhamdulillah. Lafiya kalau. Alhamdulillah. So madalla, ina dan bayani da zan yi. Masha Allah eh. Idananku ya gane mu duk irin musifar da take tare da kai ta aljini ko ta jifa ko ta samu ko ta makaru, kai da ciwon ma da ba a san irinsa ba. Idan Allah Ubangiji ya maka ta goma shi ka haɗu da Malam Abdulrazak, sauƙi ya samu, ba kuma sai ka gan shi ido da ido ba, wayarsa kawai za ka buga. Duk mutumin da yake buƙatar ƙarin bayani, yake son ya ga Malam Abdulrazak bisan abin da yake damunsa, to ya nemi wannan lambar wayar tasa. In Allah ya yarda, ta kan wa'annan lambobin wayar tasa, ta nan ne za a haɗu da shi a magance dukkanin abin da yake damu.
Hakika na ga zahiri duk larurar ta same ka, ɓangaren aljanu ne, bugewa aljanu, neman yin ruƙiya, cututtuka na jiki, da ka samu Malam Abdulrazak, insha Allahu sauƙi ya samu.
Yanzu haka na zo ina garin Kano. Duk matsalar da ke ga mutum, ya yi magani, ya yi magani, bai san ko menene ba, to ya mini magana. In Allah ka ɗauki lamba ta ka kira ni, duk inda kake, in dai na yi maka aiki za ka samu biyan buƙata da ikon Allah. Wannan baiwa Allah ne ya yi ta.